بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mun yi maganganu da yawa cikin yardar Allah lokacin da alhazai kafin su fara tashi. Mun yi magana kan Madina, mun yi magana akan aikin hajji. Kuma alhamdulillahi an yi aikin hajji an dawo, waɗansu Allah ya musu rasuwa a can, waɗansu kuma sun dawo gida lafiya. Tana yiwa wani an karɓi aikin hajjinsa, tana yiwa wani kuma ba a karɓi aikin hajjinsa ba. Wanda aka karɓi aikin hajjinsa akwai dalilin da Allah ya karɓa, wanda ba a karɓa ba akwai dalilin da Allah bai karɓa ba. Sai dai mai ƙoƙari dukkaninmu gaba ɗaya mu ɗunguma cikin neman gafarar Ubangiji. Ko da an karɓi aikin hajjin naka, ba gadara za ka yi da alfahari ba, sai ka ƙasƙantar da kanka wajen Allah. Shi wanda ba karɓi aikin hajjin nasa ba don wasu dalilai, sai ya dawo ga Ubangiji, ya gyara halayensa, ya yi abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai karɓa. Mun gani, mun ji, mun tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk ya haji bai alfasha ba, bai fasikanci ba, bai kwarkwasa ba, ya fita daga zunubansa kamar ranar mahaifiyarsa ta haife shi. Yan uwa musulmi, aikin haji ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya ma gafara ya sa ka aljanna ba ƙaramin aiki kai ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da kai kamar rannan gyatun Makka ta haife ka, tab aikin da kai ba ƙarami ba ne. Ya kamata ka girmama aikin, ko da kyauta aka kai ka, ko kuma haɗuwa kai ka ba da kuɗinka ka je aikin haji, to ka san fa kadarar Allah fa tana da tsada, ba a bar wasa ba ce. Kuma rinin Allah idan ya yi ba wanda ya sai wanke shi. Saboda ka ‘yan uwa, aikin hajji an tafi an je an dawo, sai abin da zai biyo baya. Abin da zai biyo bayan nan shine, idan mutum ya je aikin hajji ya dawo, sai a dube shi a ga irin ayyukan da yake da yaya suke, da ya dawo kuma yaya ayyukan suke. Lokacin da mutum ya aikin haji ko ya tafi aikin haji, ya zama fitsararre ne, baya da jin, baya kunya, yana kaza, yana sakaci da ibada da kaza da kaza, to sai a zira masa ido idan ya dawo yaya matsayinsa yake. To lokacin da ya dawo aka ga ya fara canzawa, ibada ta canza, alƙiblarsa ta canza, kalmomin bakinsa sun canza, to ana nuna wa mutane alamar hajjinsa karɓaɓɓiya ce. Amma mutum ya je aikin hajji ya dawo, sai rashin kunya sabuwa ta buɗe, ashiraranci sabo ya buɗe, bushewar ido ya buɗe, to akwai alamar aikin hajjin nan nasa ba karɓaɓɓe ba ne. ‘Yan uwa musulmi, malamai sun gaya mana kamar yadda suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya tsaya a Arfa ya yi aikin hajji karɓaɓɓe, Allah yana masa gafara, kuma Allah yana gafara ga wanda alhajin ya nema masa gafara. A gafarta wa Alhaji, A kuma gafarta wa wanda alhajin ya nema wa gafara. Wata babbar riba. Yan uwa musulmi, lokacin da ake filin Arafa, shaiɗan da shaiɗanu suna kan duwatsun nan na Arfa, suna kallon irin rahamar Allah da take sauka a filin Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu rana mafi wulaƙanci ga Iblis da tozarta da kaico da baƙin ciki a gurin Iblis irin ranar da alhazai suke filin Arfa, saboda irin alkhairi da albarka da ya ga Allah yana saukarwa ga mahajjata. Shaiɗan hankalinsa a tashe ke, ƙasa yake ɗiba ina zubawa a kansa, yana ya shiga uku, ya lalace. To ‘yan uwa musulmi, shaiɗan fa bayan an gama Arfa ba fa ƙyale mu zai ba. Kamar yadda alhaji bayan ka gama tsayuwa Arfa, ka zo Muzdalifa, ka gama kwanakin Mina, ka yi jifa, ka gama, ka yi ɗawafil ifada da sa'ayi, ko kuma ɗawafil ifada da can ka yi sa'ayi, to shaiɗan ba zai ƙyale ka ba. To idan ba a yi sa'a ba alhazai kuma shaiɗan ya biyo mu, zai buɗe mana wata sharholiya. Ko ga mutane a masallaci gungu-gungu suna hira, kuma hirar da bata dace ba, sai su yi awa ɗaya suna hira. Ga Ƙur'ani nan a masallaci ya fi miliyan. Kowa ya shigo ƙoƙari ke ɗau Alƙur'ani, ko da za a yi kiran sallah da nan da minti 5 ko aya 4, 5 ko 10 ya samu, ya yi nasara. Wani nafila, in yi raka'a biyu ya sallama, in yi raka'a biyu ya sallama. Wani ya ɗaga hannu addu'a, wani ya je ina ɗawafi, wani ya je ba daidai inda ran Ka'aba yana addu'a, wani ya tsaya ƙofar Ka'aba yana addu'a. Akwai mai neman gafara, akwai mai neman arziki, akwai mai neman kasuwanci mai albarka, akwai mai wa iyayensa addu'a ta gafara, akwai iyayen da suke wa 'ya'ya addu'a ta shiriya, akwai addu'a da ake ta neman lafiya na ƙasa da al'umma. Kowa da abin da ya dame shi. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Ko yaushe sakan kifta ido bai kai haka ba ma, Allah cikin aiki yake. Hidimar na gabas bai manta na yamma ba, na hidimar kudu bai manta na arewa ba, hidimar na sama bai manta na ƙasa ba. Yana sane da tsutsa ko tururuwa da take cikin ƙarƙashin dutse, ya san yadda yake bata haske da numfashi da iska, da yadda suke saduwa da junansu, da yadda suke yin kwai da ƙyanƙyashewa, da inda za su tafi, da abincin da za su ci. Allah ya fi kowa sani. To yan uwa musulmi, yanzu duniya ta gamu da wani ibtila'i, sai dai a yi haƙuri. Lokaci ya kusan nafsi nafsi, alaika bi nafsika, kai ta kanka. Wannan waya ta hannu, wannan waya ta hannu, idan a nan ta yi alkhairi, ka yi zumunta, ka yi kasuwanci, ka kira ɗan uwa, ka kira amininka, ya za ku haɗu ku yi karatu. A'a, a ciki akwai Alƙur'ani ma gaba ɗaya har da fassara, ka ɗauka ka karanta. Akwai wa'azuzzukan malamai da suke sakowa akan sallah, akan tarbiyya, akan azumi, akan wani abu dai suna sawa. Akwai zumunta da ake yi, sannan akwai shaidanci, akwai shaidanci. Ga Ƙur'ani a ciki, ga batsa. Yan uwa musulmi, sai mun yi taka tsantsan. Sau da yawa za ka samu mutum a gefen harami ko a cikin harami, bayan an yi sallah, maimakon ya ci gaba da istighfari da salati da karatun Ƙur'ani, sai ya buɗe wayarsa. Musamman idan akwai data, zai dinga ganin hotuna daga ko'ina. Sannan abin bakin ciki, yan uwa musulmi, za ka sami Alƙur'ani ana karantawa ko sallar tahajjudi, A ƙasa sai ka ga batsa, ga mata tsirara. A ƙasa sai ka samu wani malami yana wa'azi. A ƙasa sai ka samu batsa. Haka za ka yi ta yi. Alƙur'ani ba magana jin kunya. To waɗanda suke sako abin nan, idan Allah ya arzuta mu da 'yan uwa su kuma masu kariya, in akwai hali su yi ƙoƙarin datse wannan batsa a jikin Alƙur'ani. Na san za ka ce ya ake na gani. Da ƙwarai kuwa ya kamata ko in gani, don in ban gani ba ya zan gaya maka? Mace ta tube tsirara tare da namiji, ga Alƙur'ani a sama, ga Alƙur'ani a ƙasa, ga sallar tahajjudi, ga liman da ana karatun Alƙur'ani, ko a ɗauko ga Alƙur'ani. Abin babu kyau, 'yan uwa musulmi. Dole ne mun muka fusatar da Allah ya fushi, komai zai iya samun mu. Ita fitina in ta taso, ba wanda ya jawo ta kawai take taɓawa ba, a'a, ta shafe shi, a'a, har wanda ya zo wucewa bai ji ba, bai gani ba. Wannan ba ina nufin sai a Makka ko Madina ba, har a nan gida mu ji tsoron Allah. Iyaye, tarbiyyar 'ya'ya wajibi ce a kanmu, kamar yadda wajiba ce akan malamai da suke tarbiyyar 'ya'yanmu, kamar yadda wajiba ce ga malaman da suke karantar da mu masu huɗuba, da malaman da suke karantar da mu littafin Allah da hadisan manzon Allah. Kamar yadda ce, fitina ce ta shiga gidan kowa, bata bar malami ba, bata bar shehi ba, bata bar khalifa ba, bata bar gwani ba, bata bar sarki ba, bata bar dagaci ko alkali ko hakimi ko mai unguwa ba, kai bata bar ma shaki ba. Shakiyin ma zai ga shegantakar da take cikin waya, ya wayar ma ta fi shi iya shegantakar. Shi shegantakar da yake yi, in ya buɗe wayar ya duba wani gurin shegantakar, sabuwa ce a gurinsa, bai ma santa ba, kuma ba ma zai iya yi ba. Ta yan uwa, mu ji tsoron Allah, musamman alhazai. Mafi yawan hotel akwai data kyauta. A nan gida siya za ka yi, amma a manyan ƙasashen duniya kana sauka kawai a reception za a sa maka data ta hotel ɗin, kai kallon ka ba kuɗi, kowane ne mai kake so kalla. Yan uwa, a ji tsoron Allah. Wannan ido, ni'imar da Allah ya ba mu ta ido, mu gode masa, mu duba abin da muka san Allah yana so. Ni'imar kunne da Allah ya ba mu, mu saurara mu ji abin da Allah yake so mu ji. Ni'imar harshe da Allah ya ba mu, ya ba mu baki, mu yi ƙoƙari mu faɗi abin da Allah yake so da manzon Allah. Haka nan ni'imar zuciya, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Zuciya da Allah ya baka ba irin ta dabba ba ce, zuciya ce taka ta mutum. Ƙwaƙwalwa da Allah ya baka ba irin ta dabba ba ce, taka ce ta mutum. Wala qad karramna bani Adam. Taka ce ta mutum, ba ta dabba ba ce. Ta dinga yi maka abubuwa na alkhairi, ta dinga zuƙo maka da tunanin alkhairi. Haka zuciyarka ta dinga gaya maka abin alkhairi. Ɗan uwa musulmi, mun dawo daga aikin hajji, wani an karɓa, wani ba a karɓa ba. Wani ya je Makan ya yi cuce-cucensa yadda yake so, ya cuci wannan a Makka, ya cuci wannan a Madina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina za ka dawo Allah ya karɓe ka? Ka je masaukar Alƙur'ani, ƙiblar dukkanin musulmi da annabawa, ka yi cuci bayan Allah, baƙin Allah, baƙin Allah ka cuce su. Ka tafi Madina ka cuci baƙin manzon Allah a gaban annabin. Ko me zai yi? Anya za ka wanye lafiya? ‘Yan uwa, mai hattara.
Mu yi hattara, mu gode wa Allah da ya kai mu wannan guri, mu zubar da zaluntar bayin Allah. In ka cuce su, Allah ba zai barka ba. Ranar kiyama, irin wanda aka cuta ɗin nan su za su riƙe ka: "Allah ya cuce ni, karɓar min haƙƙina." Kaga ɗimbin sallar da za a ɗiba a biya bashi, ɗan abin da ka cuci wani a duniya ka cinye, ya zama kashi, ya yi fitsari. Allah yana jiran ka, inna rabbika labil mirsadi. Ai wai a madakata da ake cewa Allah yana nan a madakata, a'a, ina nan a ko'ina. Ai ba wai Allah laɓewa yake yi ba, sai ka zo wucewa sai kama ka. A'a, a'a, wannan mutanen ku ne, in suna buƙata su yi maka lalata sai ya laɓe, sai ka wuce wani guri sai ya fito ce na kama ka. To Allah ba laɓewa yake, Allah ba laɓe yake yi ba, sai ka zo cewa ya kama ka, yana ganin ka, shi ya yi ka, babu abin da ya ɓuya gare shi, baka fi ƙarfinsa ba. Kuma sauro in ya ga dama, in ya gama ka da sauro, halittarsa ce yar guntuwa ƙanƙanuwa, sai ya hana ka bacci da sakewa, ko ya sa maka wani ciwon da sai ka ga likita. Mu ji tsoron Allah, 'yan uwa musulmi. Aikin hajji ya wuce, mun shiga sabuwar shekara ta addinin musulunci. Kai waiwaye baya daga bara zuwa bana, me kai tsakaninka da Allah a mulkinka? Inda aka baka amana, ka ɗau Alƙur'ani ka rantse da girman Allah za ka yi adalci, me kai? Me kai a ofishinka na shugaban ƙasa? Me kai a ofishinka na mataimakin shugaban ƙasa? Me kai a ofishinka na sakataren gwamnatin tarayya? Me kai a ofishinka na shugaban ma'aikata? Me kai a ofishinka na gwamna, na mataimakin gwamna, na sifika, na ɗan majalisar tarayya ko na jiha? Me kai tsakaninka da Allah a shekara da ta wuce zuwa wannan shekara? Me ka shirya kuma za ka yi shekara mai zuwa? Ka zauna a ɗaki yadda ake kawo maka fayil, kana dubawa, kana dubawa, nan gurin suna buƙatar rijiya, nan gurin suna buƙatar famfo, nan wajen suna buƙatar kwalbati, wannan gurin suna buƙatar asibiti, wannan suna buƙatar makaranta, wannan suna buƙatar kaza. To kai kuma Allah yana da buƙatar ka yi masa kaza, amma ba mabuƙaci ba ne, a'a, yana umartar ka da gaskiya, riƙon amana, cika alƙawari. Me kai tsakaninka da Allah? Ɗan kasuwa, me kai tsakaninka da Allah? Shinkafa kake saidawa bara, shekara ta ƙare, bana mun shiga sabuwar shekara, ka ɗebo shinkafar 'yar gida, ka ɗauki buhun ta waje, ka ɗura 'yar gida a ciki, ko ka mata turare ko baka yi mata turare ba, ya tsakaninka da Allah? Kai za ka zama alƙali. A ta waje aka kawo, ka rage, ka buɗe buhun, kana rage rabin kwano ko gwangwani huɗu ko uku, me za ka gaya wa Allah ranar alƙiyama? A'a, masara ce ko gero ko dawa, ka ɗebi ƙaiƙayi kwano biyu ko uku ko huɗu, ka zuba a cikin buhu, ka jirkita shi, ka jirkita, ka sai da shi kwano 40. An je an auna a gida, an tace ƙaiƙayi da yayi kwano 3. Wailun lil mudaffifina. Alga ta malam, huɗuba ce ka je za ka yi ta masallaci, irin ta kace kai bara kuma irin ta za ka yi bana. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Huɗuba ce ta haɗa rigima, huɗubar cashiya, huɗubar a yi maka kabbara a ce ka burge, kai habaici wa ɗan uwanka musulmi, ka ɓata ɗan uwanka musulmi, ka yi masa jifa da abin da Allah bai jefe shi ba, ka jefe shi da abin da manzon Allah bai jefe shi ba, don ka more, don ka burge a huɗubarka ta juma'a a ce kuma ka iya. Huɗubar magabata da suka gabata, suna huɗuba, mai huɗuba yana kuka, masu jin huɗuba suna kuka, kowa ya sunkuyi da kansa ƙasa, kamar an sa tarkon tsuntsu. Tarkon tsuntsu, wanda ya sa tarkon yana gudun kada yi haka tsuntsun ya tashi.
Ya yi shiru, ya yi tsit, yana jin huɗuba. Haka huɗubar mu take yanzu. Huɗubar mu yanzu huɗuba ce ta cashiya. Wai ma huɗubar ma yanzu ta tsufa. Alhamdulillahi alladhi ala bi izzatihi fawqa albariya. Wai wannan ma tsohuwar huɗuba ce. Wa rafa'a bi qudratihi, wai wannan huɗuba ce tsohuwa. Yaushe ka cinye wannan balle ka samu sabuwa? Sai huɗuba ta wannan waɗancan malaman suna huɗuba, hankalinsu na tashi, suna sunkuyi da kai, suna tsoron Allah. Masu jin huɗubar suna jin tsoron Allah, suna sunkuyi da kai. Kai yanzu kana hawa huɗuba, innal hamdalillah, innal haba. Ka zama mai nutsuwa, ka zama mai nutsuwa. Waɗanda suka yi wannan rubutun ba haka suka yi huɗubar ba. Ka tsaya ka nutsu, ɗan uwa musulmi. Lokaci ne an yi hawa, abin da ya rage gangara. Ka yi ƙoƙarin ka rabu da duniya lafiya. Ka kiyaye yin sallah don wani babban mutum yana bayanka, kana karatu ka fashe da kuka saboda wani babba yana bayanka ya ce ba kamar ka ko don ya maka alheri. Kuma da za a tambayi matarka kana kuka a ɗaki in kana sallah, za ta ce ba taɓa ji ma kai kuka ba, amma ka fito kana kuka a cikin mutane don su ganka su yi maka magana. Yan uwa musulmi, mun shiga sabuwar shekarar addini. Ga ƙasa yadda ta zama, ga duniya yadda ta zama. Kuna jin ana cewa nan gaba mata za su tuka mota a ƙasa mai tsarki, ko a Makka, ko a Madina, ko a Riyadh, ko a wani guri. To ba tuka motar ne ma ba haɗarin ba, a'a, nan gaba kar masu kula da haƙƙin hanya wani kuma ya miƙe ce to gaskiyar magana fa, idan mace za ta tuka mota in ta yi lullubi ba ta ganin gefe, sai dai ta cire mayafin. Kaga an sake faɗa wani kwari. Dan bai da za a yi mace na tuka mota ce ta rufe ido, ina dama ina hagun, ya za a yi ta gane? To kun ga abubuwa ne da Annabi yake faɗa, ƙarshen zamani za su zo, mata za su hau kan surada, mata za su yi gwagwarmaya. 'Yan kasuwa, mutum zai kasuwanci har matarsa ma ta taimake shi akan kasuwancin, ita ma ta fito da ce kaza ne da kaza ne da kaza da kaza. Duk duniya ta fara wannan. Ba ina magana akan Najeriya ba ne yan uwa, ina magana ne akan duk duniya gaba ɗaya. Abin da ya kamata, alaika bi nafsika, mu yawaita istighfari in za mu kwanta bacci. Ka yi tunanin daga farkawarka da safe zuwa yanzu, daga farkawarka da safe zuwa yanzu, me kai tsakaninka da Allah? Me kai mai kyau? Allah na gode, Allah ka karɓa. Me kai mara kyau? Allah na tuba, Allah ka yi min gafara, Allah ka yafe min, don ka tuba. Wannan shine abin da za ka sa a gaba. A kula da sallah yan uwa. Shekara ta zo ƙarshe, an shiga sabuwar shekara. Mu kula da sallah, sallah nan akan lokaci. Mu kula da sallah, mu kula da sallah. Sallah tana shan wahala a kasuwa da tashar mota. In ka yadda ake sallah a tashar mota da kasuwa, in ba a cikin masallaci ba, abin zai baka takaici. Ka ga yadda shi yasa kana sallama sai ta ce yadda ka wulaƙanta na, Allah ya wulaƙanta ka. In kai mai kyau, ta ce yadda ka kyautata ni, Allah ya kyautata ka, ya girmama ka. Yan uwa, ga ƙasarmu yadda take, ga 'yan siyasa, ga shugabanni, ga mai sha'awa ya hau, ga mai sha'awa ya sauko, ga wani, ga su wani, ga su wance, ga su wani. Yan uwa musulmi, mu yawaita istighfari da hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Mu dinga roƙon Allah zaɓin alkhairi da albarka. Mu dinga yi wa 'ya'ya addu'a in sun fanɗare, addu'a ta alkhairi, banda tsine musu albarka, banda zagi, banda tsinewa. Mai musu addu'o'in alkhairi. Iyaye da suka rasu, a bi su da addu'a ta alkhairi, Allah ya ji kansu ya kira ma cikin kabarinsu. Ƙasa, mai addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Mu haɗa da 'yan ƙananan yara, 'yan makarantu, makarantar allo ko ta islamiyya, su dinga yi wa 'ya'ya da dukiya addu'a da kasuwancinmu.
'Yan kasuwa, mu sa tsoron Allah da kwatanta gaskiya da imani da amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamar munafiki guda uku: in yayi zance ya ƙarya, in an bashi amana ya ci, idan ya yi alkawari ya saba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Wannan shekara da muka shiga ta addinin Musulunci, Allahumma inna nas'aluka khairu hadhihi sana wa khairu ma fiha wa khairu ma ba'daha, wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.